Amma assalamu alaikum yan uwa, barkamu da raka so insha Allah a cikin wannan bidiyo na mai zamu ci gaba na PHP, wanda insha Allah za mu magana ne game da isset da kuma empty, okay? So isset da empty useful function ne guda biyu wanda suke baka dama kai checking status na variable, ka gane cewa wannan variable is true ko kuma false, okay? So me nake nufi yanzu a wurin? Shi isset yadda yake amfani, idan for example user ya declare na variable lafiya lau, babu wata damuwa, so zai ba shi true, okay? Zai dawo maka da true, okay? In kuma ya kasance cewa user bai declare na wannan variable ba, for example, so zai dawo maka da false, okay? Shi kuma empty yadda yake tafiya, in user ya kasance cewa bai declare na variable ba, zai dawo maka da false. Idan har ya kasance user bai declare na variable, ko kuma ya seta irin variable din a null ko kuma false ko kuma empty quotation mark, so zai dawo maka da true. Amma in ya kasance cewa user ya declare na variable, ya sa abin da ake bukata, zai dawo maka da false. So kamar wannan irin zan ce maka wannan shine opposite na wannan da, okay? So shine da yanzu for example bari in zo in ku example ku gani. For example, yanzu bari in zo daga nan in declare na variable, bari in zo in ce variable dina mai suna, bari mu declare variable mai suna x, in zo in ce equals to 1 for example. In na ce x equals to 1 yanzu ana wurin, so bari in zo in fara amfani da isset for example. Yanzu bari in zo in ce, bari mu gani, bari in zo in ce echo, okay? Bari mu gani, bari in zo in ce echo. In na ce echo kamar yadda kuke gani, so yadda ake saka shi, zaka zo ka saka isset kamun ka saka variable naka. In ka saka isset, sai ka zo ka bude parenthesis. In ka bude parenthesis, a cikin parenthesis zaka saka variable din naka. For example, variable name dina mai suna x ko, zan saka shi yanzu a nan wurin. So yanzu idan na saka variable name dina yanzu a nan wurin, control S, za ku ga ya dawo min da 1. So a 1 a PHP, idan ka ga irin code ya kai irin code kamar wannan ya dawo maka da 1, so yana nufin true kenan. In kuma ga ya dawo da empty, so false, okay? So ma'ana yanzu wannan code din is true, isset kamar yadda kuke gani ya is true kamar yadda kuke gani, so lafiya lau ne. But amma menene idan da daga nan, for example, na zo na amfani da irin null, okay? Na zo na amfani da irin null kamar yadda kuke gani, na saita shi a null ne, control S, za ku ga ya dawo a false. Saboda me? Mun saita shi a null ne, empty ne, ba mu sa shi a wani abu ba. Ko kuma for example mu zo mu dauke code din duka. For example, bari mu zo mu ce zaka iya control X, zaka iya right click ka taba akan code, duka ɗaya ne, zai masa sauti, okay? Idan na control S, za ku ga dai still yanzu a na wurin empty ne, false ne. Saboda me? Saboda mun seta shi ne a null, okay? So kamar ta saboda yana null ne, I'm sorry, saboda mun dauke shi duka ko kuma yana null. In aka dauke code duka, in aka dauke variable, ya kasance cewa babu variable din gaba daya, ko kuma ya kasance cewa wannan variable din a null, shine zai dawo baka false. Amma in dai an seta variable din, an saka wani abu, for example ko string ko number ko duk abin da aka sa dai, for example, zai dawo maka da true ne kawai, saboda an yi declare na variable din, okay? Wannan shine example na isset, okay? So sai kuma empty. Shi kuma empty kamar ta kuke ganin za na wurin, so kai da jin sunan shi ka san dai me zai empty. Shi in har ya kasance cewa user ya declare no variable, ya sa variable komai da komai lafiya lau, so zai dawo maka da false, ma'ana empty ne kawai. I'm sorry, zai dawo maka da false. Shi abin da kai yake da detecting empty, in ya kasance cewa user bai declare no nan variable ba, ya saka bai dai saka komai a variable din shi ba, so lafiya lau zai dawo maka da true. Ko kuma for example amfani da irin false ko kuma abin nan ko empty, so zai dawo maka da ko irin single quotation, I'm sorry, quotation ma haka, so zai dawo maka da abu. Yanzu dai bari in baku example, okay? For example, yanzu a nan wurin bari in zo in bude string. Yanzu a nan wurin kun ga na bude dai string amma ban saka komai ba. Idan na control S, za ku ga yanzu a nan wurin, idan na control S yanzu a nan wurin, za ku ga ya ce min true, empty, ya ce min true, ga nan 1. Saboda me? Saboda ba mu declare na wannan variable din ba, for example. Amma yanzu for example bari zo in ce hello. Kun ga ai user ya abin arziki, ya shigar da abin da ake so, variable din ya tashi daga empty. Yanzu idan na control S, za ku ga yanzu anan lafiya lau is false, one din nan ta bata. Ku rinka lura da ita, ga ta nan, su abin ne karami, okay? So za ga ya zama false, empty, one din ta bata saboda is empty, okay? So wannan shine example nasu kamar yadda kuke gani. For example, yanzu bari zo daga nan in yi amfani da if, in dan ƙara baku another example. Yanzu bari zo in yi amfani da if, bari zo in ce if kamar yadda kuke gani. Idan na ce if kamar yadda kuke gani za ana wurin, so bari zo in bude wannan. So bari da daga nan wurin, sai in zo in kira variable name dina mai suna x ko. In na ce x kamar yadda kuke gani za ana wurin, for example, so zan zo in ce bari in fara da isset ko. For example, bari in zo in ce isset. In na ce isset yanzu ana wurin, bari in dawo daga nan, sai in zo in saka variable name dina. So variable name dina shine x ko. So ma'ana idan har ya kasance cewa wannan variable namu is true kamar yadda kuke gani, for example na zo ce isset kamar yadda kuke gani. So idan, I'm sorry, so bari in cire wannan, na yi mantuwa, okay? So bari in cire shi, okay? Yawa, so kamar haka za mu bashi ko isset, sai mu saka variable din mu, okay? Yanzu lafiya lau ne. Yanzu zan zo in ce, so idan kasance cewa variable din mai true, ma'ana an seta variable lafiya lau, zan zo in ce echo kamar yadda kuke gani. Sai in zo in ce an seta variable, okay? An seta variable, okay? Ma'ana a user ya seta wannan variable din. Sai yanzu in ce else, okay? In kuma ya kasance cewa ba haka bane ba fa, okay, bai seta variable din ba, so zan zo in ce echo abinda nake so kuma ya print ne za na wurin. Zan zo in ce ba a seta variable Ba. Okay, zan ce so ba set variable ba. Okay, yanzu a nan idan na control S, za ga ya ce an set variable, saboda me? Mun yi amfani da isset, mun declare na variable. Ga yana kamar ta gani, mun ce hello, so is true ne kamar ta kuke gani. Amma me yanzu zan zo mai da shi irin null? Okay, ina mai da shi null ne, control S, za ga ba a set variable ba. Okay, so example na isset kenan kamar ta kuke gani. So yanzu a nan, ko kuma for example yanzu in ɗauke variable din gaba ɗaya, yanzu in ce control X. Idan na control S yanzu a nan wurin, za ga cewa again dai ba a set variable ba because mun ɗauke shi. Amma me in dai zai dawo irin a set variable, ko a sa wani rubutu ko dai wani abin nan wanda ba null ba, ai control A, za ga an set variable. Okay, so yanzu bari muku kuma bari dan ƙara baku another example da shi wannan din da empty a nan wurin a cikin if. Okay, bari zan ce empty. Okay, in na ce empty kamar ta kuje gani za na wurin, to yanzu kamar ta kuje gani za na, idan na ce empty yanzu a nan wurin ne control S, za ga a nan wurin ya ce an set variable. Okay, so amma yanzu barin baku, barin zo in copy wannan, kamar bari mu canza musu wuri, bari zan ce control X. Okay, so barin da daga nan wurin. Okay, sai mai da wannan nan wurin, ba a set variable bai dawo nan ko? Okay, so saboda a juye suke ai. Okay, sai yanzu nan in ce an sai, bari mu gani, an seta variable. Okay, an seta variable kamar yadda kuke gani. So abinda yanzu zamu yi anan, idan na control A, za ga ya ce ba a seta variable ba, saboda wannan code din is for a empty, saboda an seta variable. Kamar yadda ga muku, shi wannan empty, idan har ya kasance cewa user bai seta variable ba, so zai dawo. Idan ya kasance cewa user bai seta variable ba, ko kuma ya seta variable din a irin empty quotation mark, ko kuma a irin false haka, so zai dawo maka da true ne. Amma ya kasance cewa user seta variable lafiya lau, ya tashi daga empty, so zai baka to false. Okay, so shine yanzu ana wurin ya ce ba a seta variable. Yanzu for example bari ku gani, bari in zo in maida shi irin, bari in maida shi irin true ku gani. I'm sorry, bari in maida shi irin kamar, bari in buɗe empty quotation mark. Kun ga dai ai ba mu seta ba. Ina yin control S, za ga ya ce ba a seta variable ba. Amma for example bari zo in ce hello, ina cewa hello ne, control S, za ga an seta variable, saboda mun ta ya tashi daga empty zuwa abin nan. Okay, so shine example na empty kamar yadda kuke gani. Okay, so wannan dai shine. So game da na ga muku ana amfani da wannan kamar irin login page, saboda haka bari dan ƙara baku another example. Bari mu zo mu buɗe HTML form da bidiyon na kaman zai tsayi. So za mu zo mu taba, mu sa exclamation mark, sai mu danna enter. Kai tsaye wannan HTML zai buɗe kamar yadda kuke gani. Za mu dawo daga nan wurin cikin body. For example bari in zo in fara buɗe label. Okay, in na ce label yanzu a nan wurin, so za buɗe label kamar yadda kuke gani. A label ɗin nan bari in zo in ce I'm sorry, bari in fara da username, bari in ce user, bari in zo in fara da username. Okay, in na ce username kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, I'm sorry, username, in na ce username kamar yadda kuke gani, so yanzu bari in dawo daga nan kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce input. Okay, bari mu gani, bari in zo in buɗe input. Okay, in na buɗe input kamar yadda kuke gani, bayan na buɗe input yanzu a nan zan zo in saka type. Okay, input type ɗina, I'm sorry, input, bari in zo in ce, bari mu gani, bari in ce type. Okay, input type ɗina for example, bari mu gani, bari in zo in ce, okay, in na buɗe input type kamar yadda kuke gani za na wurin, so type, bari mu gani, input, okay, ban saka t din bane ba. Okay, so shi ne dai input kamar yadda kuke gani. Na saka input type kamar yadda kuke gani, for example bari in zo in ce, bari in ce text. For example bari in zo in ce text. Okay, input type bari in bar shi a text. Okay, so yanzu bari in dawo daga nan kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce name. Okay, name, input name dina, so bari in bar shi a username. For example bari in ce user name. Okay, so kamar yadda kuke gani a username. Okay, kamar yadda kuke gani a nan user name. Okay, so yanzu lafiya lau ne. Bari in zo in yi closing na wannan. So idan na control A, za ga na fito yanzu a nan wurin. Bari in yi amfani da line break domin dan seta shi da kyau. Break line yake ko? So ga dai da sunan shi ba wani yana bai gizadiyar da abu. Okay, break line. Okay, idan na saka kamar yadda kuke gani yanzu a nan BR kenan. So yanzu zan dawo daga nan, sai yanzu in sake buɗe label. Okay, in na sake buɗe label yanzu a nan wurin kamar yadda kuke gani, so zan dawo sake closing nashi. For example a nan wurin bari in zo in ce password. Okay, in na ce password kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so zan saka kamar haka. Okay, password. Okay, so zan dawo daga nan kamar yadda kuke gani. Bayan na ce password, yanzu ne control A, za ga password ne ya fito. So zan zo in yi amfani da BR. Okay, I'm sorry. Okay, so zan zo in yi amfani da BR. Okay, break line kenan, zo in ce BR. Okay, sai in yi control S. Okay guys, so bai sauka ba. Okay, I'm sorry. So a username ne kamata in yi amfani da BR din, na manta. Okay, bari in zo in ce BR. So idan na control S, za ga yanzu ya riga da ya sako ƙasa. So yanzu abin da zamu yi kawai yanzu a nan wurin, zan dawo daga nan kamar cikin, sai yanzu in sake buɗe input. So bari mu gani, bari in zo in sake cewa input. Okay, in na ce input kamar yadda kuke gani za na wurin, so bari in zo in ce type. Okay, input type, bari mu gani, input type, bari mu ce password. For example password. Okay, in na ce password kamar yadda kuke gani za na wurin, so yanzu lafiya lau ne. Bari in dawo daga nan, sai in zo in bashi name. So name ma dai again Bari mu bashi password, okay. So shi ma again input name din shi password, okay. Yanzu idan ne control S yanzu a wurin, za ga cewa yanzu ga yana fito lafiya lau. So abin da zan yi, zan ƙara amfani da BR kan saka abu na gaba, saboda ina son shi ma ya sauka lafiya lau. So idan na saka BR yanzu a wurin, zan zo in ce mun zo sake buɗe input na gaba. So input na gaba, bari zan ce input, okay, input, okay. Ina sake cewa input kamar yadda kuke gani za a wurin, sai in zo in ce type, okay. Input type, bari in zo in ce submit, okay. Input type, bari in bar shi a submit, okay. In na ce submit kamar yadda kuke gani za a nan wurin, so bari in sake dawo daga nan, sai in zo in saka name, okay. Input name dina, for example, bari in bashi suna irin kamar login haka. Bari in zo in ce login, okay. In na ce login kamar yadda kuke gani za a nan wurin, so sai in zo in ce value, okay. Yanzu a nan wurin na zo na ce value kamar yadda kuke gani za a nan wurin, so value na shi bari in bar shi a irin, bari mu gani, bari in zo in ce log, okay, log in, okay. Yanzu idan na control S, I'm sorry, kamar nan bari in yi closing nashi, okay. So bari in dan yi closing nashi. Yanzu bari in control S, za ga yana fito a nan wurin login, okay. So yanzu abin da za mu yanzu a nan wurin, kamun mu je ga abin, za mu zo mu tabbata mun saka shi a irin form haka da dai sauran. Zamu zo mu ce form, okay. Bari mu gani form. In muka buɗe form yanzu a nan wurin, so za mu dawo daga nan wurin, mu zo mu tabbata mun yi closing na wannan form din. Zamu zo mu ce form a ƙarshe, okay. Bari mu gani, bari mu zo mu ce form, okay. Muka ce form yanzu a nan wurin, so bari mu closing nashi mu gani. So ka tabbata kai kalo ka sa shi a cikin form, saboda in ba ka ba yadda za ka yi submitting din shi a PHP ta daɗi, okay. So yanzu bari zo in ce method, okay. In na ce method kamar yadda kuke gani za a nan wurin, sai in zo in ce post, okay. Bayan na ce post, za mu yi amfani da post method. For example, bari in zo in ce actions, okay. In na ce actions kamar yadda kuke gani za a nan wurin, so action, for example, bari in zo in ce p, bari in zo in ce index, okay. In na ce index.php, okay. Bayan na ce index.php kamar yadda kuke gani za a nan wurin, so lafiya lau ne. Yanzu a nan ne control S, normal ne, komai da komai da ya setu. So yanzu za mu dawo cikin PHP din mu, okay. So yanzu idan muka dawo cikin abin nan din mu na PHP, bari in dan yi ƙasa mu gani. So yanzu za mu dawo cikin PHP, ga nan ko. So ga tsakanin su ne. Yanzu za mu direct zuwa cikin PHP, okay. In muka zo daga nan kamar yadda kuke gani, so za mu zo daga nan sai mu zo mu ce bari mu yi amfani da if. For example, bari in zo in ce if. In na ce if kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so bari in zo daga nan kamar yadda kuke gani. For example, bari in zo in ce, bari mu gani, bari in ce, bari in zo daga nan sai in zo in ce post, okay. In na ce post yanzu a nan wurin, for example, so yanzu bari in zo daga nan in buɗe kamar wannan, okay. In na buɗe, so yanzu bari in zo daga nan, for example, in saka username na wannan login din na ko shine login, okay, login, okay. Kamar ta gani ga nan mun ce name din shi wannan submit da muka yi, so login, okay. So yanzu ana wurin kamar ta gani login, for example, bari in dan yi short in ga ya haɗu. So bari in zo in ce echo. In na ce echo kamar ta kuke gani a nan, for example, bari in zo in ce, for example, "Hello Mr. Robot", okay, "Hello Mr. Robot", okay. So yanzu bari da daga nan in yi control S, so za a ga cewa yanzu lafiya lau ne, amma ina clicking akan login za a ga nan "Hello Mr. Robot". So yanzu lafiya lau ne wannan ya setu. So abin da za mu yi kawai yanzu a nan wurin, a cikin nan za mu zo mu sake buɗe wata if din, for example, bari mu gani. So yanzu a nan wurin za mu zo mu sake, I'm sorry, kamar nan za mu declare na variable. For example, haka manta a cikin wannan if din, a cikin if ɗin nan da kai saka login ɗin nan lafiya lau, a cikin ne zaka zo kai declare na variable din. Yanzu zan zo a nan wurin sai yanzu in ce for example username, okay. So variable ne zan yi declare mai suna username. For example, zan zo in ce equals to, za mu zo mu amfani da post ko, okay. Yanzu a nan idan na zo na ce equals to kamar yadda kuke gani, za a nan zan zo in ce post, okay. I'm sorry, so bari in dan gyara, bari in zo in ce post, okay. In na ce post yanzu a nan wurin kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so lafiya lau ne. Zan zo in ce equals to, bayan na ce equals to yanzu a nan wurin, so I'm sorry, wai na ce equals to ko ba. So bari in buɗe wannan. Idan na buɗe wannan yanzu kamar yadda kuke gani, sai in zo in saka username ɗina da na nan wurin shine username ko username na abin nan ɗina a nan wurin da na buɗe label ɗin nan shine username. So zan zo in ce username, okay. In na ce username kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, na dawo daga nan wurin, to zan sako daga ƙasa sai in zo in saka declaring sabon variable. Shi kuma wannan variable ɗin bari in ba shi suna password, okay. In na ba shi suna password, zan zo in ce equals to password equals to, yanzu bari in zo in buɗe alamar dollar ɗin nan, sai in zo in saka post. Shi ma dai again za mu yi amfani da post method, for example. So yanzu bari in zo in buɗe wannan. In na buɗe wannan yanzu a nan wurin, bari in zo in ce pasu shine sunan da na ba nawa a nan. In ka bashi wani suna daban da ba password ba, shi zaka sa. Ni da a nan na ba shi suna password, okay. In na ce password yanzu a nan wurin lafiya lau ne. Zan dawo daga nan wurin kamar cewa sai in yi ƙasa. So bayan na yi ƙasa yanzu a nan wurin, so abin da za mu yi kawai yanzu a nan, za mu zo mu sake buɗe wata if din a cikin aina kenan. Zamu yi amfani da if a cikin if, okay. Zamu zo daga nan kamar cewa zan zo in ce if, okay. In na ce if kamar cewa gani, zan zo in buɗe wannan kamar kuke gani, sai in dawo daga nan sai in zo in sake buɗe wannan, okay, parenthesis. Bayan na buɗe parenthesis yanzu a nan wurin, so zan dawo daga nan kamar kuke gani, sai in zo in ce, okay, for example, zan zo in saka alamar dollar, sai in zo in ce user Username, okay. Zan zo in ce if username, kamar yadda kuke gani. So zan zamu amfani da and na logical operator wanda mun yi ta a logical operator and, okay. Sai in zo in ce pass, okay, I'm sorry, sai in saka variable name ina mai suna password ɗinta. Sai in zo in ce password, okay. Username and password, kamar yadda kuke gani, idan har ya kasance cewa dukansu is true, for example, ko kuma is, kamar yadda kuke gani a nan wurin, for example, sai in zo in ce echo, okay. Sai in zo in ce echo, I'm sorry. So kamun nan, abinda na manta, for example, za mu rinka amfani da isset kamun mu sa ko. So yanzu a nan zan zo in ce, for example, bari mu gani, zan zo in ce, bari mu gani, I'm sorry, da aka yi kuma na goge wannan variable din da password. Kai, na yi mantuwa ne na username. Kai, bari in zo in ce username, bari in maida shi, okay. So in yanzu a nan wurin ne zan zo in yi amfani, na yi mantuwa ne, a nan wurin ne zan yi amfani da abin nan. For example, bari mu yi amfani da empty, bari in zo in ce empty. So abin da na manta ne, yanzu a nan wurin zan zo in ce empty kamar yadda kuke gani. Sai in bude parenthesis. In na bude parenthesis, yanzu a nan wurin zan saka variable name ɗina mai suna username din can ko. So zan yi amfani ne da empty. Yanzu bari in zo in ce user, I'm sorry, so bari in dan saka alamar dollar, sai in zo in ce username, okay. In na ce username, kamar yadda kuke gani za nan wurin. So bari in dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani. So bari mu gani shi ma nan wurin, bari in zo mu ce empty, okay. In na ce empty, okay, so yanzu a nan wurin bari mu bude parenthesis, sai in zo in ce, bari mu gani, password ko shine ɗayan variable din. So zan zo in ce, I'm sorry, ban saka alamar dollar ba. To bari in saka, shine password, okay. Na saka password yanzu a nan wurin. So abin da nake nufi yanzu a nan wurin, username and password in duka suka kasance, for example, is true, so sai yanzu in ce, so abin da nake so yanzu a nan wurin, zan zo in ce echo, okay. In na ce echo yanzu a nan wurin, for example, sai in saka me nake so ya bayyana. For example, zan zo in ce, for example, yanzu a nan wurin dai kasance cewa user bai saka irin username da password ba, for example, zan zo in ce, for example, bari in zo in ce invalid, okay, invalid, I'm sorry, bari in gyara, invalid. In na ce invalid kamar cikin, sai in zo in ce username, invalid username kamar yadda kuke gani. Sai yanzu in ce or password, okay. So yanzu a nan wurin, kamar yadda kuke gani a nan wurin, lafiya lau ne. So idan na saka wannan, kamar yanzu zan zo in ce else, okay. In kuma ya kasance cewa ba haka ba fa, okay, in kuma ya kasance cewa irin sun sa lafiya lau fa, an saka username da password lafiya lau, so zan zo in ce, zan zo a nan wurin, sai in zo in buɗe wannan, sai in zo daga nan, sai in zo in sake cewa echo. In na ce echo kamar yadda kuke gani a nan wurin, sai in dawo daga nan, sai in zo in ce login, okay, login, sai in zo in ce okay, login kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce success, sai in zo in ce full, okay, login successful, for example, okay. So yanzu lafiya lau ne. Yanzu abin da zamu yanzu, idan na control S, empty na bashi empty, za ku ga ya ce min invalid username or password, saboda mai empty na bashi, ba saka komai ba, okay. Amma me yanzu, for example, yanzu in ce username dina shine admin, password, bari in zo in ce, for example, password, okay, shine password dina. Idan na login yanzu ana wurin, za ga ya ce min login successful, saboda mai mun saka login detail. Amma me kana barin shi a irin empty haka, ka zo ka danna enter kawai, za ga ya ce invalid username or password. So wannan shine example ne yadda ake amfani da wannan empty. Nan wurin zaka iya cire shi in kana so ka amfani da isset, sai ka maida shi isset inda muka saka din a cikin if ɗin nan, okay. So lafiya lau ne da wannan shine example ne yadda ake amfani da wannan. I hope dai kun fahimta. Ga yana short program muka kirkira saboda dai ku ƙara fahimta. So duka duka nan zamu ga ƙarshen wannan bidiyo. Don kada kana channel mai albarka, ka taimaka ka danna mai alamar.